Wanda zai saurari waƙa, ko da a YouTube ɗinka, ko da a YouTube, ko da a wayarka, da ko tura maka za a yi a waya, in za ka saurara, to ka saurara da umarnin sarki. In ka ji sau biyu ko sau uku sai ka shiru, sai ka tambayi izini ko kuma ka gane ka in ka ji waƙar za ka mana addu'a ne ko wani abu za ka bayar ka yi sadaka. In ka ji waƙar Rarara guda biyu, ka samu za ka yanka sadaka yi ka cigaba da shi. Ka ci an ce an bani sarautar sarkin mawaƙan ƙasar Hausa. Masu ba da abun nan mutane ne waɗanda mai aka can manyan mutane waɗanda sun rigaye mu, sun riga iyayen mu ma. Su suke tsayawa su yi nazari su ga wa ya kamata su bawa wata sarauta ko kuma wani kuma dai wata girmamawa. To suka zaɓe ni a matsayin, ai ba ni kaɗai nake waƙawa a yanzu ma da ake daga shekara 15 na shekara bayan ba ni kaɗai nake. Wasu sun duba sun ga cancanta ta, ka gane, sun ga abubuwan da nake yi din ya cancanci a bani jagora ko kuma sarki na mawaƙan ƙasar Hausa. Kaga dole ya ga cewa masoya da ma magauta, saboda duk ya ga da ɗaya nake ɗauka ne, ya ga da wanda zai ce min a'a da wanda zai ce min eh. To ita rayuwa juya take, wani duk lokacin da ka zo akwai abin da za ka yi wanda shi baya buƙatar shi. To in baya buƙatar shi, ka zo don adawa shi. Daga nan da ka zo kuma kan abin da yake da buƙata, to ka zama nashi. Saboda haka ba ko ina ba ne da a ce wannan makiyin ka ne ko masoyin ka. Wani zubin ma makiyin naka, ka gane, sai ya zai wani abun kuma wanda zai ya ka ta promoting ɗin ka yake shi ne ya ka shi bai ma sani ba. To kaga yanzu wani ikon Allah, an ce duk wani mai waƙa da Hausa, duk wanda zai yi waƙa da Hausa, in dai da Hausa ne ko da a can, to ya kamata ka yi rijista, ka zo fada a baka takarda. Dan da na ce mai saurari, duk wanda zai saurari waƙa ma sai an tsaya an tantance shi. To amma dai ba zai yiwu a ce tunda mun ce a sassauta, muna so mu ga yadda za mu shigo da lamarin inda tsare-tsaren za su, saboda Hausar ka tabbatar da yanzu fa an yi wani jagora wanda zai iya
Kamar Rarara yana so ya ce kamar da a sakamakon samun wannan sarautar, waɗanda za su ji waƙoƙin kamar sai an tantance.
A'a, ai ba waƙoƙi na kawai ba, ai duk wata waƙar Hausa da za a riƙa saurara yanzu za mu je mu bibi menene ya kamata. Ana ba da rabano in ana sauraron waƙoƙi da yawa ana bayarwa. Mun duk wannan dama mun sake su kawai, ka gane. Amma yanzu sarki ba zai bi wannan ba gaskiya. Dole sarki dan akwai haƙƙi, ka gane, wanda zai saurari waƙa ko da a YouTube ɗinka, ko da a YouTube, ko da a wayarka, da ko tura maka za a yi a waya, in za ka saurara, to ka saurara da umarnin sarki. In ka ji sau biyu ko sau uku sai ka shiru, sai ka tambayi izini ko kuma ka gane ka in ka ji waƙar za ka mana addu'a ne ko wani abu za ka bayar ka yi sadaka. In ka ji waƙar Rarara guda biyu, ka samu za ka yanka sadaka yi ka cigaba da shi.
Amma me hakan zai ƙara wa masarautar?
A to ai me aka ce idan aka faɗi wannan maganar, kai ka san darajar masarautar ta ƙara, darajar duk wani mawaƙi ma ta ƙara ɗaukaka kenan. Saboda ana jin waƙar nan firi, wannan kawai je wani ma hehe je gindin bishiya kawai sai ya kunna, ka gane. To wannan sarki ya bari ba me aka ce ba za a ce an duk wani mai waƙa yanzu ana so a yi ƙoƙari duk inda rabano ke fita a tattaro rabano ɗin wanda za a ba waƙa, a ce to nan a sa nan ɓangaren, a sa nan ɓangaren, zauna mun sa waƙan nan. Ku yanzu kawai masu gidan rediyo ne ko gidan talabijin ne, to mun sa waƙar Ado Gwanja su ya kamata ku ba Ado Gwanja wani abu. Ado Gwanja yana cin yana haƙi zai ɗauko wannan kalmar, ya ɗauko wannan kalmar, saboda ya ɗaukaka yaren nan namu na Hausa, saboda ku kuma ku samu abin da za ku gaya mutane, ku yi calling attention ɗinsu, ku gaya musu saƙo ko ya ko kuma ku gaya musu talla. To wannan sarki ba zai ba wannan tafi haka. Dole sarki zai zauna, za a yi hakimai wanda za su kula da abubuwa da yawa. Abin nan sarkin Daura ya ba mu abin nan, ya ce mu riƙe shi amana. Yaren Hausa ba yare ba ne ƙaramin yare, yaren da ake cewa na huɗu a duniya ko na biyar, to abu zai zama an bar shi haka sakaka. Ko mutane masu fasaha waɗanda suke yin waƙoƙi na faɗakarwa na kaza na kaza, ka gane. To kaga wannan da ina ganin za mu duba, ina ga zan nemi waziri mu ga me za a zauna a yi.
Wasu suna ganin kamar ba kai ka dace da irin wannan sarautar ba, musamman kafin gabaninka akwai waɗanda suke amsa irin wannan sunan ko da ba a naɗa su a hukumance ba. Me kake gani har ya kai ga duk su an tsallake su kuma an zo kanka Gashi yau kana amsa wannan sarauta da bakinka.
To nan kawai sai dai in ce ya ce ka san daman na gaya maka, na ce waɗanda suka ba da sarauta sun gabace mu, sun gabaci iyayenmu ba. Saboda haka mu da aka duba haka mun cancanta. Wanda zai gani ban cancanta ba, to ai da ba za ka hana shi shi ya kalli abin da yake so ya gani ba. Amma dai magana ta gaskiya, an fa faɗi abubuwa na manta wanda ya cancanta, wanda aka ce na cancanta a bani wannan abun a gurin da aka naɗa ni. Na manta wasu abubuwan, amma dai sarki ya ce ka cancanta. Waƙa, kana yin waƙa ne don ra'ayi, don ra'ayin kanka, ba wai wani abu ake baka ba. Kana yin waƙa ne don harshen Hausa ya ɗaukaka. Kana yin ya kace waƙa ne don yaɗa harshen Hausa, wancan da bai ne. Kana yin waƙa mutane suna fahimtar abin da kake faɗa, nan ne hagu, nan ne dama, ku kauce ma kaza, ku tsaya ga kaza, ku bi ta kaza, kar ku bi ta kaza. Sarki ya wani magana magana da yawa. To ban san su waɗanda suke ganin ban tunda wasu ko me suke da shi na hujjoji waɗanda za su iya faɗa a matsayin ban cancanta ba. Amma ni tunda ni abun nan ba wai me aka ce ni na ba kaina wannan sarki ba, na da kaina ba. Ha kawai wannan ce maka ne sarki, to ni ma ku ne ha kawai sai yanzu sai na da kaina an ce ni ne sarki. Ha sarkin nan wanda yake da ragamar Hausa ta duniya gaba ɗaya shi ɗauki wannan mukamin ko kuma wannan ya kaca karramawar ko kuma wannan sarautar ya ba ta. Sai haka shi yan majalisa sun zauna sun tantance gudunmawa da kuma faɗakarwa da muke yi ta wannan ya kaca wannan yare namu. Amma ya danka mun ya ce duk wani mai waƙa da Hausa to ya tabbatar da ya yi rijista, ya zo ya duka a fada. In dai da Hausa za ka yi, ni ban ce in za ka yi wani yare shi kenan, mutum za ka yi misin da Hausa, to dole sai mun gaya maka abin da za ka yi, ya kamata ka tsaya a gaya maka abin da za ka yi.
Rara, kana so ka ce dukkan masu yin waƙa da harshen Hausa ya kamata su biyo ta ƙarƙashin wannan masarauta taka?
Ba ni ba ne Ba ni ce ba. Wani abin da ka je Daura da haka abin da ya faru. Sarki ya ce duk wani mai yin waƙa da harshen Hausa sai dai ka haƙura, ko ka koma Inyamuri, ko ka koma me aka ce Yoruba. Akwai yare da yawa a nan, me aka ce a nan a Najeriya, a Najeriya kake, in a Turai ne, amma dai da Hausa za ka yi, muddin za ka yi waƙa da Hausa, to ya kamata ka bi ka'ida, saboda kada me aka ce masarauta ta ɗauki layi a kanka. Wannan shi ne.
Da kai batun cancanta, sai wasu ke ganin kamar duka waɗannan waƙoƙi watakila kana yi don neman kuɗi ko kuma don samun biyan wata buƙata, musamman na kyaututtuka da ake samu da wasu mutane suke maka. Ka fi shahara a ɓangaren waƙoƙin siyasa. Menene haɗinta da harshen Hausan kai tsaye da kake ganin shine dalilin da ya sa aka baka wannan matsayi?
Eh, ka ɗan cakuɗa abin guri biyu, abin da yan warware ni. Inda ka faɗa na cewa da ake cewa ko wani abu ake bani ina yi ko kuma wani abu nake nema, wannan ba haka ba ne. Saboda inda ka je Daura ka abin da sarki ya faɗa, wannan ya isa. Ni yanzu ina wata magana, duk magana zan an gama yi min magana. Ya ce an baka ne bisa cancanta, mun duba mun ga abubuwan da kake ba dan kuɗi kake ba. Ni kaina ɗin nan kayi mun waƙa a matsayina na me aka ce jagoran Hausa na duniya, wanda ni ban ma san kai waƙa ba, waƙa ana ji, ina jin waƙa, ban ce ka ƙara min waƙa. Wannan fa nake ga maka, shi sarkin kenan yake faɗa wannan. Kaga babu kuma kai yanzu misali ma ni kuma wallahi tun da na fara waƙa ne ban me aka ce yanda ma na fara waƙa ne ban fara dan samu kuɗi ba. Kai na fara waƙa dan isar da sako ne, kuma alhamdulillah ga sha ta kawo ni wani kadami yanzu. Maganar kuɗi yanzu ne aka ce ban ce ba kuɗi ba, amma dai wani mai kuɗi ne zai kalle ni ce ba ni kuɗi masa waƙa. To ban ce ba ne aka ce ba za a samu ba, amma dai gaskiya ka san ita waƙa da ta zo da ra'ayin kai kana so kai ta fi daɗi. In zan yi waƙa ni ra'ayi na ne ina so kawai yanzu.
Ba neman ka ake a baka kai ba.
Ba ne, a'a, kawai in yanzu in zan maka waƙa ni nake so in maka waƙa. Wannan ma'aikacin correspondent ne yana burge ni yanda yake tambayoyi da kaza, zan yi waƙar to ya ta mun daɗi kuma ya ta mun al'umma daɗi. Ni na sa raina zan yi, saboda waƙar ta zaka ji gaba ake ɗauka, ba wai waƙa kawai yanzu in inda da kawai yanzu in ce ai yare ai yare, ai ba haka ba ne waƙa. Ka gane mutumin nan eh an masa haihuwa, bari mu mai murna. Mutumin nan zai yi biki, bari mu masa murna. Mutumin nan an mai rashi, bari mu mai ta'aziyya. Mutumin nan ya samu promotion, bari in taya me aka ce abokan arzikin shi da ƴan uwan shi murna. To shi yasa za ka ga waƙar duk lokacin da aka yi ta, ko ba ka so ka je ka ji, saboda kila na kusa da kai shi kuma yana so ya ji. Saboda wani abu ne ake kallon wani da shi, sai ake so a gaya wannan mutum wanda yake na arziki da kaza da kaza, to gaba wanda goma shi da ya same shi.
Ka gane? To dole shi akwai mutanen wannan mutumin za su yi wannan mutum a ce wani aka ce wani ibtila'i ya same shi, kuma kun san mutumin nan mutumin kirki yana kaza, ya kamata ku jajanta masa. To dole za ka ga masu jin jajen nan, ko kuna tare da su ko suna tare da wasu ku, dole za a ji waƙa. Shi za ka ga waƙar in an yi yau, ba wai magana wai ya fita daɗin waƙa ba. To ne yana can ya rubuta waƙa ya fito da ita, kai in ka ji me aka ce raran banza ɗin wuri ka fuskance ni. Amma ita waƙar a yi ta akan gabanta, akan lokacin ta. Ita waƙa akan gaba, ka gane? Duk lokacin da aka ce yau bikinka ya taso za a ma waƙa biki, to yawanci duk yan uwanka da abokan su mun ko yanzu kawai da wani maka waƙa na ce na ma ba na ma wannan waƙa kawai, sai ka zo ka sa ɗaki da girma sai ku ta rawa, ku kaɗai ku zuwa in ka ji an sake ta gidan rediyo kai.
Dauda Kahutu Rarara, akwai wasu da ake ganin shahararrun mutane ne waɗanda in dai shahara tana kai ga a yi wa mutum waƙa, ya kamata a ce ka musu waƙa. Misali, akwai manyan 'yan kasuwa da muke da su a Najeriya irin su Aliko Dangote da Abdulsamad BUA. Wasu na ganin ba su taɓa ji ka musu waƙa ba, me yasa?
Na dai gaya maka, ita waƙa ta ni ta ra'ayi ce, ba yi magana da a bani kuɗi ko kuma in ce wai wani na da kuɗi bari mai waƙa ya bani kuɗi. Babu shi, ita mata shi ne ba ta talaka, ka gane? Kuma da BUA da shi Dangote duk mutane na ne sosai, muna da alaƙa ko kuma muna da mu'amala kyau sosai. Amma dai ba wai ta in yi waƙa ba, don waƙa ita ra'ayina ne ke sa in yi waƙa, ba wai ta kai kaman kuɗi kaza. In zan ce a ban kuɗi ya waƙa ba za ta yi. Kowa yanzu zai ce a kawo kuɗi, a kawo ba zai ko waƙa siyasa da aka ce ta ra'ayi nake, aka ce sai an yi kaza, yanayin kuɗin da muka sa na waƙa, ka gane? To wanda yake rara gefen siyasa ma ba zai iya ya fita, ba zai iya biya ba, saboda mun yi waƙa ne saboda mun ta akan ra'ayi. Saboda in babu ra'ayi babu ya kace babu daraja. Idan kana da ra'ayi kai straightforward akan kaza ne. In na gamsu da abu bakin gwargwado, ina ƙoƙari in gamsar da waɗanda suke saurare na. Bai gane kaza ba a gane da shi, bai fahimci kaza ba a fahimtar da shi. Muna da abubuwa da yawa waɗanda mun yi nisa da su, muna ta alaƙa waɗanda kuma za a ga ban yi musu waƙa ba, amma idan waƙar ta zo kai kan aka ce akan gaba, kila ma akan kaza fara wani fa ni ba Allah.
Dauda, akwai waɗanda kai wa waƙa a baya waɗanda dalilin waƙan ne ya zama silar shahararsu, kamar irin waƙar da kai ta Fati Zogale. Ya kake ji idan ka irin waɗannan waƙoƙi?
Daɗi sosai wallahi, daɗi ne. Ai ba me aka ce ba ma ita kaɗai ba, ko 'yan siyasa idan na musu waƙa na ga musu suna jin daɗi, to daɗi. Saboda ni na faɗa na ce bakin gwargwado ni na iya waƙa siyasa, amma abin da na fi iyawa an san na waƙa siyasa kai, amma ni abin da na fi iyawa waƙa sarauta. Ko da na faɗa na ce shi ba saraki shine in dai za ka yi mai waƙa ya ji daɗi, to shine za su ya kace za ka yi kowace waƙa ta tare da saboda sarakin mutum shi za ka ma waƙa yana jin ka ya ji daɗi kuma ya shiru, ka gane? To amma aka ce an kama ɗan siyasa, duk wanda kama da ya ji daɗi zai nuna maka a gaba, amma shi ba za ka bai nuna maka, sai dai kai ka yi ne aka ce ka gane, ko kuma ta ɓangaren wasu magabatan makusantan shi ka gane abu. To da na yi waƙa Fati Mai Zogala, waƙa ce wanda na yi kamar wasa, shi kuma Allah ba ruwan shi. Ka gane? Da zo ne waƙan nan daga cewa ita masoyiya ta ce, wallahi ita duniya wanda take su gani mutum biyu da gani sai Hamza Al-Mustapha ta gashi saura ni kuma yau ta ita ko yanzu mata mutu. To dai wannan kalmar na kasa manta, ka gane? To ko yanzu Allah ya ɗauki ranta ita kamar wasa ina waƙa na ɗan yi wani abu, akwai wani aboki na Honorable Abdul Maliki sannan. To shi ne je ya kaca nan na same shi abu muka zo sai na kasa manta abin da na ce, sai ya ce to a wannan tun masoyiya kace ya kamata a kawo ce ta ba sai ba ta mai zogale ke wannan abin da riƙe a baki na har inda na zo nan gurin gida. Kuma waƙan nan daga sab fara ta zuwa gama ta gaba ɗaya ba a fitina.
An ta gama ya duniya kuma.
Na gama duniya daga fitowar waƙar. Ni irin waƙar nan ce ba kawai na yi na ce to za a samu lambar yarinya na tura mata dan ta ji wannan waƙar. Kawai na ji waƙa na aka ta wuce Lagos kafin ma din ya kamo ta. To kaga wani ikon Allah ya to na ji daɗi, na ji daɗi sosai yadda yarinyar nan Allah ya ba ta iko haɗa baka akan wannan ne ya ta wannan fanni.
Wasu na hasashen mafi akasarin 'yan siyasa da kake yi wa waƙa suna samun nasara, amma kuma kamar kai kana duba kafin su samu nasara. Ya aka ake samun haka? Kamar akwai wanda ka taɓa waƙa kuma bai samu nasara ba, ya kaji?
Ai ba na aka sha ya ka nasara, ai aka sha Ubangiji ba ita. Duk ta inda ka bi kai ne kai fata za ka yi. Ni abin da nake yi kafin in yi waƙa, addu'a nake yi. Duk wanda zan yi ma waƙa, zan yi addu'a akai wannan layi da za mu ba Allah ka dora maka kan nasara. Duk wanda zan yi waƙa, zan yi waƙa ne. In za ka bar ₦10, to ina ga na kashe ₦30 akan samun nasarar ka. In mai waƙa zai biya 10, to ni zan iya kashe 30 akan samun nasarar shi, saboda samun nasarar shi samun ne aka samu nasara ta. In dai har na tsoma baki, shi sa waƙar ba kowa nake yi ba. Ka gane, za ka an kawo mutum an ce kaza za a biya kuɗi ko wani abu kaza, zan ci ba zan yi ba, saboda in na fuskanci layin can ba mai kyau ba ne shi da mutane su da yawa muna samun irin wannan, ka gane. Kuma duk shi ɗan siyasa, ka san duk inda ya shigo kawai shi abin da yake da buƙata kawai ɗan takara ne kawai ya ci, ka gane. In so yake a san shi, to fa da kayi waƙar nan kawai ta tashi. To duk wannan addu'a ce take, tunda duk da aka ta da abin namu na Allah ne. Da wata waƙa na zo na yi ta, in ka samu yanzu ko ban ne ba, ka fuskanci ne yanzu wannan abu wai yanzu wannan abu. Allah ya wannan abu shi ne yake ba ni ƙwarin gwiwa na cewa idan zan maka waƙa, ka zo ka maka waƙa, kafin a yi waƙa nan taka, abin da muke sawa a gaba addu'a. Wannan mutum haka dai. To in ma abin ba alheri ba ne, sai ga ana tun haka waƙa ta saboda da yawa akwai wanda suka kawo kuɗi a yi waƙa ko suka kawo aka suka nema a yi waƙa, har yanzu aka taki ba za a yi ba, za a yi ba, za a yi ba, za a yi ba, har yanzu aka taki ba. To wani zubin in lokacin ya aka ce in lokacin yayi kawai sai ka ji an ɗauko abin ya yi bai ma sani ba, kila wani kawai sai dai ya ji waƙa ta. To wannan shine da gaskiya abin da yake gaba akan wannan. Ka san almajiri, ka san inda na sani ni ba zan wuce nan ba, ka san tsawona ba wuce kaina. A nan na iya addu'a, na iya toni a nan nake. Duk lokacin da zan yi ba ma iya waƙa ba, duk lokacin da wani al'amari, to addu'a ce a gaban shi. Shi za ga wasu abubuwan da yawa Allah yana tare mana kuma mu sani ba. Dan yanzu ne aka ce na je Daura, in ka je wanda suka baro garuruwan su daga kudu da arewa, gabas da yamma suka zo Daura, akwai su ne aka sama da mutum 100 daga Lagos suka zo, sama da mutum 100 daga Lagos suka zo. Ne aka ce banda yan Maiduguri da yawa fa, da yan Nijar da yan Kamaru suka zo wannan naɗin.